Alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanun labaran. Gwamnatin tarayyar Najeriya na shirin samar da sabuwar rundunar tsaron haɗin gwiwa domin daƙile shigar da makamai a ƙasar. 'Yan sanda sun hallaka 'yan bindiga biyu tare da kama wasu biyu daban yayin da suke tsaka da raba kuɗin fansa a cikin daji. Gidaje sama da 200 ne suka rushe a sakamakon ruwan sama mai yawan gaske a jihar Benue. 'Yan bindiga sun hallaka mutane guda wato tare da jikkata wasu 'yan sa kai da dama a jihar Niger. Kanun labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. A yau Alhamis 18 ga watan Safar shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 15 ga watan tara shekara ta 2022 miladiya. Da farko kanun labaran kuka saurara, yanzu sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran da fatan mun wani lafiya. Majalisar Tsaro a Najeriya na shirin samar da rundunar tsaron haɗin gwiwa domin ƙarfafa daƙile ayyukan shigo da haramtattun kayayyaki. Ministan harkokin cikin gida Rauf Aregbesola ne ya shaida haka yau Alhamis yayin ganawa da manema labarai a Abuja. Sabuwar dokar da aka aikewa masana a harkokin tsaro da kuma Majalisar Dokokin Najeriya domin nazarinta. Ministan ya ce manyan jami'an tsaro sun nuna gamsuwa ga sabuwar dokar wadda za a fara wato za ta ƙarfafa dokar hana shigar da haramtattun kayayyaki ƙasar. Sabuwar dokar da za a yi haɗin gwiwar jami'an tsaron za ta mayar da hankali ne wajen daƙile shigo da makamai, satar ɗanyen mai, sinadarin kuma da wato shigo da sinadarin haɗa makamai, harsashi da sauran haramtattun kayayyaki. Ya ce manufar hakan shine daƙile dukkanin hanyoyin ta'addanci a ƙasar zuwa watan Disamban shekarar da muke ciki. A zaman majalisar na yau, dukkanin shugabannin tsaro a Najeriya sun nuna goyon bayan su akan tsarin samar da NatForce. Mataimakin gwamnan jihar Nasarawa Dr. Emmanuel Akabe ya raba wa zawarawa naira 10,000 goma. Zawarawa 240 ne suka rabauta da naira 10,000 kowannensu ba ta bazata da ke mazaɓu 14 na jihar. Mutanen da suka rabauta mazauna Eggon Nasarawa a ƙaramar hukumar Wamba ta jihar. Mataimakin gwamnan ya ce kuɗaɗen da ya raba wa zawarawan na daga cikin albashinsa wanda yake ajiyewa. Sannan zai tabbatar mutanen da suke ƙananan hukumomi 13 na jihar sun rabauta, musamman zawarawa, domin rage musu raɗaɗin yau da gobe. Mataimakin gwamnan ya ce ya zagaya tare da raba tallafin a ƙananan hukumomi biyar na jihar wanda suka haɗa da Doma, Kiyana, Wamba, Akwanga da Lafiya babban birnin jihar. Wasu daga cikin waɗanda suka rabauta sun bayyana jin daɗin su tare da miƙa godiyarsu ga mataimakin gwamnan a bisa kuɗaɗen da ya raba musu. Wasu mahara da ake zargi 'yan bindiga ne sun hallaka jami'an sa kai wato jami'in sa kai tare da jikkata wasu da dama a wani sabon hari da suka kai garin Ebon a jihar Niger. Garin Ebbo na ƙarƙashin mulkin ƙaramar hukumar lafiya ta jihar, wanda mahara suka kai hari a ranar Larabar wayewar yau Alhamis. Rahotanni sun nuna cewar 'yan bindigan sun kai harin ƙauyuka da dama a daren, wanda hakan ya yi sanadiyar yi wa wasu rauni daga cikin 'yan sa kai a ƙauyukan. Shugaban 'yan sa kai na yankin ya tabbatar da faruwar lamarin, har ma ya shaida cewar an yi gaggawar kai waɗanda suka jikkata zuwa babban asibitin garin Kulu. Ya ƙara da cewa jami'an sun bazama a cikin dazuka da ke wato da ake zargin 'yan bindigan na fakewa domin wato daƙile yunƙurin su. Duk da cewar jami'an 'yan sanda ba su ce komai a dangane da lamarin ba, amma wani mazaunin garin ya sake tabbatar da cewar 'yan bindigan sun je haye kan babura ɗauke da makamai, sannan suka buɗewa 'yan sa kai wuta. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Kuna damar bayyana mana abubuwan da suke faruwa a yankunan ku ko ba mu labarin wato abin da yake faruwa ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, har ma da Twitter da 'yan Matashiya, har da TikTok Mujallar Matashiya. Ko karanta labaran ma yanar gizo matashiya.com. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako, domin haka ku dakace mu.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi, wato still picture.
Da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
To madalla, barkanmu da dawowa. Gwamnatin tarayya ta tabbatar da cewar kama Malam Tukur Mamu wanda ake wato yake shiga tsakanin gwamnati da 'yan bindiga da suka sace matafiya a jirgin ƙasan Kaduna zuwa Abuja ba zai hana su ci gaba da ƙoƙarin kuɓutar da sauran mutanen da ke hannunsu ba. Ministan harkokin 'yan sanda Muhammad Dingari wato Mai Gari Dingyadi shine ya tabbatar da haka a yau bayan zaman majalisar tsaro a Najeriya. Har yanzu akwai sauran mutane 23 da suke hannun 'yan bindiga wanda suka shafe kusan kwanaki 200 a hannunsu. Jami'an tsaron 'yan sandan farin kaya na DSS ne suka ci gaba da riƙe Malam Tukur Mamu a hannunsu bayan samun umarnin kotu na ci gaba da riƙe shi har tsawon kwanaki 60. An kama Tukur Mamu a ƙasar Masar makon da ya gabata yayin da ya je wato da yayin da yake ƙoƙarin tafiya umara. Tukur Mamu ya shiga tsakanin 'yan bindiga da gwamnati har aka biya kwakudan kuɗaɗe kafin sakin wasu daga cikin waɗanda suka yi garkuwa da su. Gwamnatin ta ce ta kama waɗanda wato ta ce kama wanda yake shiga tsakanin ba zai hana yunkurin na kuɓutar da sauran fasinjojin da suke hannun 'yan bindigan ba. Jami'an 'yan sanda a jihar Kwara sun hallaka 'yan bindiga biyu yayin da suke tsaka da raba kuɗi a dajin Moro na jihar. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Ajayi Okasanmi shine ya tabbatar da haka, ya ce sun yi musayar wuta kafin samun nasara a kansu. Ya ce sun kai wa 'yan bindigan hari ne haɗin gwiwa da 'yan sa kai da kuma mafarauta bayan samun bayanan sirri a kansu. Ya ƙara da cewa 'yan bindigan sun yi garkuwa da wata mai suna Afusat Lawal da ɗanta Taufik Iyali ga wani ɗan majalisa a jihar. Sannan sun samu nasarar kama biyu daga cikin 'yan bindigan wanda suka samu raunin harbin bindiga, kuma an miƙa su zuwa asibitin koyarwa na jami'ar Ilorin babban birnin jihar. Kuma suna ci gaba da ƙoƙarin ganin an kama sauran 'yan bindigan da suka tsere. Hukumar bayar da agajin gaggawa a jihar Benue ta ce gidaje sama da 200 ne suka rushe sakamakon mamakon ruwan sama a jihar. Shugaban hukumar Dr. Emmanuel Shon shine ya tabbata da wato ya bayyana haka yayin da yake raba kayan tallafi ga waɗanda lamarin ya shafa. Shugaban ya ƙara da cewa gidaje sama da 200 ne suka rushe, kuma sun rushe ne a Makurdi babban birnin jihar. Ya ce wannan shine ambaliyar ruwa mafi muni a jihar wadda wato jihar ta taɓa fuskanta a tarihi. Sannan ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta tallafa waɗanda lamarin ya shafa domin rage musu raɗaɗin abin da ya same su. A damunar bana an fuskanci ambaliyar ruwa da dama a jihohin arewa da kudancin Najeriya, wanda hakan ya yi sillar rasa rayukan mutane da dama. To masu kallon mu, duka duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokan aiki, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada mu da ku. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima ku.